Ya kaji kalmar minal mu'minina rijalun. Allah ya ce daga cikin mu'minai akwai mazaje wanda ba sa tsoron ko ta kwana. Allah ya ce sadaqu ma ahadullah alai, alƙawarin da suka yi wa Allah sun cika. Yanzu na Allah kawai ya rage. Allah ya ce fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda buƙatarsa ta biya ya samu shahada, shine Anas bin Nadar. Wa minhum man yantazir, akwai kuma daga cikin su akwai wanda bai samu shahada ba amma yana nan yayi dako yana jira shahada. Allah ya ce wa ma baddalu, ba su canza ra'ayi akan haka ba ko kaɗan, in ji Allah. Wannan shaida ce daga wajen wa? Daga wajen Allah kan sahabban manzon Allah. To za ka iya cewa to wannan ya za a yi da ayar da Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, tunda ai ya san za a kashe shi, kuma ya je kuma ya san sun fi ƙarfin sa, amma tare da haka ya kutsa. To dama kun san muna cikin babul mujahada ne. Malamai suka ce wannan aya ba ta aiki a nan. In dai mutum ya matsa yana so ya samu shahada, a bashi ya samu shahadarsa. Saboda dama su daga cikin ka'idarsu in sun je jihadi addu'a suke kar Allah ya dawo da su, saboda sun san suna da garantin inda za su je. Ko kuwa suna da garanti. Yau kai mutumin da ya ce yana jin ƙanshin aljanna, akwai abin da zai sa ya ja baya? Ko kai ne yanzu aka ce ga ƙanshin aljanna na tashi, kuma in ka tafi shahada za ka yi, za ka ja baya? To wani abu kake nema wanda ya kai wannan? Babu shi. Wani abu kake nema? Shi yasa da ya ce ina jin ƙanshin aljanna sai ce barin tafi. Kun san akwai bayan Allah da Allah yake nuna musu abubuwa. Allah yana nuna musu abubuwa na isharori na abin da ya shafi gaibiyarsa, amma su kaɗai sai Allah ya nuna musu haka. Yanzu akwai wani wanda zai rasu, zai mutu, ya dinga bayani ce ga aljanna fa na kallanta, ga aljanna yana kallanta, har ran shi ya tafi. Wasu Allah yakan musu wannan fatahin da abubuwa makamantan wannan. Wasu kuma Allah sai ya tsoratar da su saboda laifinsu su ga ayaran azabar Allah lokacin mutuwarsu. To Allah ba abin da baya yi, shi kuma sai Allah ya nuna mashi ga ma aljanna hakkan shinta na watso mashi yana jinta. To me yake jira? Bayan akan ta yake addinin, to kuma ga dama ta samu kuma ya tafi. To wannan fa yana daga cikin abin da mala yake so ya nuna mana. Kuma zan ce to yanzu ya sarar da aka masa, Allahu akbar, shahidi daban ne mala. Annabi ya ce shahidi baya jin zafin sara da suka da ake masa. Ya ce in ma yana ji sai kwakwacin kaman karcewa haka haka yake jinta, saboda Allah yakan sassauta mishi wannan ya karɓi shahadarsa. Shahidi kada yake da wannan, sallallahu alaihi wasallama. To anan idan muka duba sai ce har zuwa ƙarshen aya, muttafaqun alaihi. To da yace daga cikin sa akwai masu jira ko? To sai ku zama cikin masu dako na jira. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda bai yi jihadi ba, ya ce to ya sa a ransa yana so yayi. An fahimta? Domin duk wanda bai sa a ransa yana son jihadi ba, annabi ya ce akwai yanki na munafinci a zuciyarsa. Duk wanda ya mutu babu sha'awar jihadi don ɗaukar kalmar Allah a ransa, akwai yanki na munafinci a cikin zuciyarsa, in ji manzo Allah. Ya ce ko baka yi ba ka yi sha'awar ta a ranka, ko ba ka ba? Wannan shine abin da akalla game da ɗaukar kalmar Allah. To yau sai kafirai suka tsoratar da mu kan jihadi, suka lalata ta, suka yi damejinta. Kalmar ma baka so ka ji an faɗa. Kalmar ma an ka faɗe ta, to za ka ji mutane kawai gabansu na faruwa. Su ma kuma jihadin suke ko ba jihadin suke ba? Jihadin suke mana, tunda da jihadin nasu ne suka kafa daulolinsu a garuruwan wa musulmai. Wasu na gana wasu rubuce-rubuce na rainin hankali kwanan nan, wai yadda Larabawa suka shigo Afirka suka dinga yanka mutane, suna tursasa su kan addinin Musulunci. Labari ne kirkirare da Turanci suka dinga yada a shafukansu na ƙarya mala. Amma na ji daɗin irin replies da musulmai suke tura masu. Sai musulman mu suke cewa to mu kuma ai wannan iya wannan ko Duk da kowa ya san this is just a story, is not a history. Ko ba haka ba? Bai da bambanci da super story. Ga ta nan, ga ta nan, ko gizo da ƙoƙi. Sai ce mu kuma we have authentic story da ya tabbatar da cewa Turawa sun zo sun yaƙi Afirka, sun kwashe dukiyansu, kuma kafirai ne yan uwanku. Haka ne? To wanne ne gaskiyan, wanne ne ba gaskiyan ba? Mu dai ba inda za a ruwaito cewa Larabawa sun zo sun yaƙi, sun kwashe dukiyan Afirka. Akwai? Amma Turawa sun zo kuma kafirai ne yan uwansu, sun zo sun yaƙi Afirka, sun kwashe dukiyan Afirka, kuma har gobe kwasa suke. A duniya da wahala ka sami yankin da ya kai yankin Afirka arziki. A duniya baki ɗaya da wahala ka samu wannan. Ka sami yankin da Allah ya mata tsagwaron arziki irin yankin Afirka. Amma mutanen da ƙarfi da yaji suka talauta mu, suka haɗa rikici tsakaninmu, suka kakkashe shugabannin masu kishi, suka raunata su, suka tsorata na yanzu, suna kwashe dukiyarmu yadda suke so. Ba haka ba ne? Har wani zai zo ya ce to Elizabeth ta mutu, Allah ya ji kanta, ta kwashe muku dukiyan ƙasa. Har yanzu akwai abubuwa na tarihin da na Najeriya ne yana can ba da su ba. Har yanzu akwai kuɗaɗenmu yana can ba a dawo da su ba. Sai kullum taɗi, za a dawo da su, za a dawo da su. Ko ba haka ba ne? Ashe mu muna da history cewa sun zo sun yaƙe mu, sun kashe sarakunanmu, sun kashe malamanmu, sun kafa daularsu, sun kwashe dukiyarmu. Su kawo mana inda Larabawa suka zo suka kashe mutanensu, suka kwashe dukiya, suka yi gaba da shi. Na tarihin abinda Larabawa kawai sun shi me suke kafa daular su, kafa koyi musulunci, da'awa kawai suke yi su wuce. Duk ƙasar da kaga Larabawa sun shiga, da'awa suke shiga. Sai su kuma duk ƙasan da suka shiga sai an yi da an sanin shigansu. Gashi nan sun jefa tsoro a cikin zukatan mutane. Ba mu da 'yancin magana, ba mu da 'yancin komai. Yau in Najeriya tana so ta yi wata abu, in gwamnatin Ingila ba ta yi ba ta isa ba, in gwamnatin Amerika ba ta yi ba ta isa ba. Gashi nan sun ƙaƙaba mana talaucin da dole kullum sai mun ci bashi a wajensu. Wannan iya bashin da ake ciwowa ya isa ya hana mu kata bus da 'yancin kanmu. To da in ka ce za ka yi, in ka ce waye waye, suna bin ka bashi. Wanda kuma ke bin ka bashi, kana da ƙarfin yaƙi da shi? Kuma fa a cikin dukiyarmu muke ciwo bashin. Ha, ko ba ka ba ne? Kai ne ka zo ka sace min dukiya na gaba ɗaya, sai kuma yanzu a cikin kuɗin da ka sata kuma nan nake ciwo bashi. Yanzu ka bani bashi, dole haka nake zuwa, ko wala so ko ba so. Da gangan ne. Inda za a bar Afirka ta zauna lafiya kawai ne shekara 2, Turawa nan su cire hannunsu, su cire idan su kai a kanmu na shekara 2, to sai ka zo ka ga Afirka ta zo tana kafala da kafala da su, ko ma ta wuce su. Su kuma wannan abin ne ba sa so. Sun fi so kullum mu ci gaba da zama a matsayin wa bayansu. Kakka damu kuma kar ka manta, har yanzu muna nan a bauta ne, amma bauta ta ma'ana. Ba kuwa muna nan a bauta ne, bauta ta ma'ana. Ya za ce wani ya zo ya ce jihadin Dan Fodiyo ya zo, jihadin Dan Fodiyo ta'addanci ya zo yi. To su da suka zo suka kashe mana sarakuna, ba ta'addanci suka yi ba? Ko su dan suna da nukiliya ne yasa baka magana akan su sai Dan Fodiyo? Eh, ko kuwa me yasa suke magana akan Dan Fodiyo? Ba sa magana kan cewa su wa'innan koloniya wanda suka zo, colonial era kenan da aka zo aka yi wannan abubuwa na juyin mulki da waye. Me yasa baka magana kan su? Ko suna da nukiliya, shi kuma mutanen yan Fodiyo ba su da nukiliya. Shine magana. Allah ya kiyaye. To wannan yana daga ciki. To bari mu karanta wani hadisi wanda yake mai muhimmanci. Qaulu da ya ce liyuriyanna Allahu, ay ruwiya bidammiliya, an ruwaito da yima ya'un damma.
Wa kasrin ra'i, da kuma yi ra'un kasra.